Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan darasi namu na Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda muke gudanarwa a wannan gidan talabijin na Wisal Hausa TV mai tarin albarka, muna muku gaisuwa ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun yi bayani dangane da taron da kafirai suka yi a Darun Nadwa na ainihin yunkurin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan sun ga musulmi suna ta zullewa zuwa birnin Madina, suna taruwa a birnin Madina tunda sun samu mafaka a birnin Madina. Kafirai na wancan lokaci a shekara ta 13 da annabci na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun taru a Darun Nadwa, suka tattauna a tsakaninsu. Waɗansu suka ce abinda zai kawo maganin musulunci da annabin musulunci shine a kama annabin a ɗaure shi. Wasu suka ce wannan ba dabara ba ce. Wasu suka ba da shawari suka ce abin da ya kamata shine a kore shi daga birnin Makka, ya tafi duk inda zai je ya aiwatar da addini, amma ba birnin Makka ba, tunda Makka a wancan lokaci ita ce headquarter ta kowa da kowa. In aka kore shi daga Makka ba zai samu karɓuwa ba. Waɗansu suka ce wannan gurguwar dabara ce. A ƙarshe suka yi ittifaki, wato suka yanke hukuncin cewa wato su ainihin kashe annabi, su samo mutane kamar 12 daga ƙabilu daban-daban waɗanda za su yi tarayya wajen kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda idan aka zo za a nemi jininsa ko ‘yan uwansa za su nemi jini ko za su ɗauki fansa ba za su iya ba, saboda kowace ƙabila akwai hannunta wajen kashe annabi.
Kuma suka aiwatar da wannan shawari, ko suka yi yunkuri na aiwatar da wannan shawari, ta inda suka zayyana mutane 12 waɗanda suka zo gidan annabi da daddare bayan kafa ta ɗauke, wato suka taru suka ɓuya suna jiran annabi ya fito su gama da shi. Tunda dama annabi ya saba wani lokaci can cikin dare yakan fito ya tafi masallacin Ka'aba, duk da kasancewa a lokacin Ka'aba tana ƙarƙashin kafirai, kuma ɗakin Ka'aba akwai gumaka masu yawa birjik ciki da waje waɗanda kafirai suke girmama su, amma bai hana annabi fita zuwa ga ɗakin Ka'aba ba, tunda ɗakin Ka'aba ɗaki ne na Allah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Saboda haka Allah ta'ala ya riga ya ba da umarni, wal yatawafu bil baitil atiq. Annabi yakan je yi dawafi ga ɗakin Kaaba kuma ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda babu shirka babu kafirci a ciki. In ya so kafirai su suna nasu, shi yana nasa. A wancan lokaci shine suka yi tunanin bari su yi amfani da wannan dama, idan annabi ya yi yunkuri ya fito da daddare sai su gama da shi, kawai washi gari sai a tashi da labarin an kashe annabi, wato kowa ma ya huta. To amma kuma suna nasu, Allah yana nasa, kamar yadda muka yi bayani a can baya ƙarƙashin ayan da Allah ta'ala yake cewa wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sun shirya, shi kuma Allah ta'ala ya riga ya gama shirya nasa. Don haka sai aka turo mala'ika ya sanar da manzon Allah abin da ake ciki. Shine manzon Allah ya kama hanya ya tafi gidan Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an, bi ma'ana babban abokinsa kuma na hannun damansa. Saboda haka ya je ya same shi ya zauna ya yi masa bayanin abin da ake ciki, ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. Don haka ya shirya musu abin da ya kamata ya shirya, domin idan annabi ne yake shiryawa za a iya ganewa. Sai Abubakar ibn Abi Quhafa aka ba shi dama ya yi wannan shiri din kamar yadda suka tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abubakar ibn Abi Quhafa Allah shi ƙara yadda da shi, tunda jan namiji ne kuma jan gwarzo, wanda yake da abin hannunsa, yake da dukiya, yake da hanyoyin dabaru iri daban-daban da na hikimomi. Shikenan sai ya tsara a samu abin hawa guda biyu lafiyayyu waɗanda za a ajiye su, a tanada musu komai da komai. Sa'an nan batun guzuri kuma ga yadda za a tsara, ko da kwanaki nawa ne abin zai faru. Sa'an nan wanda zai ba su labari na leƙen asiri ga yadda za a tsara, mai kai musu abinci ga yadda za a tsara, da sauran ire-iren waɗannan. Da ma jagoran da zai musu jagoranci, tunda za su bi ta ainihin ɓarauniyar hanya ce, wato ta hanyar da ba a tsammanin za su bi ba, mamaki su ɓata ko kuma ba san yadda za su yi su fita ba. Saboda haka sai suka samu wani wanda ake kiransa Abdullahi bin Uraiqit, wanda zai zama musu jagora, kuma a lokacin shi ba musulmi ba ne, amma saboda kafirin amana ne, bi ma'ana kafirin yana da amana a wancan lokaci suka yi yarjejeniya da shi. Domin saboda a da idan mutum ya ɗauki amana, musulmi ne ko ba musulmi ba, to zai yi ƙoƙari ya kiyaye amana. Da musulunci ne ya zo ya jaddada batun amana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya yi umarni da cewa lalle a yi ƙoƙari a kiyaye amana, wato wa adul amanati ila ahliha, ku ba da amanoni ga masu ita, a kiyaye amana, domin saboda al'amarinta yana da girma ƙwarai da gaske. Saboda haka musulunci ya zo ya daɗa jaddadawa. To Abubakar ibn Abi Quhafa shi ya tsara duk abin da ya kamata ya tsara. Shikenan suka ajiye wannan abin tanadi. Maza Allah ya ce ka jira sai lokacin da na zo na same ka, idan na zo na same ka to shikenan komi kuma sai a ainihin fitar da su, wato domin mu aiwatar da su. To haka abin ya kasance cikin dare sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya fita daga gidansa ya kama hanya wato ainihin Madina, ya bi ta barauniyar hanya ko ya kama hanyar hijira. Shikenan manzo Allah ya fito. Lokacin da annabi ya fito to sai ya kama hanya ya wuce waɗannan kafirai, ya zo ya samu Abubakar ibn Abi Quhafa suka fita. Wasu malaman tarihi suna ambatawa a cikin littafansu, wato a wurare daban-daban, kuma malaman tarihi da yawa sun ambaci haka. Abu na farko suka ce wai lokacin da manzo Allah ya tashi sai ya samu Ali bin Abi Talib, sai ya ce wa Aliyu ya zo ya kwanta a wajen kwanciyan annabi.
Ya ruhu da bargon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka Ali bin Abi Talib bai yi wata wata ba, ya amince da haka, ya zo ya kwanta a wajen kwanciyan annabi, ya rufu da bargon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kafirai a lokacin da suka tashi daga bacci suka duba suka ga ainihin annabi, wato alaman akwai wani yana kwance a cikin wannan bargo, to ba su damu ba. Sai da suka zo suka daga bargon, wai sai suka ga Aliyu bin Abi Talib ne. Da suka ga Aliyu bin Abi Talib ne, shine suka yi ta ciza yatsa. Malamai masu bincike suka ce lalle wannan labari, wato bincike ya nuna bai tabbata ba, domin saboda su da suke neman annabi, yayin sun ga annabi a wajen kwanciyansa, wato kawai kashe shi za su yi, ba ma za su tsaya su saurari, wato sai sun ɗaga bargo sun ga wane ne ke ƙarƙashin bargon ba. A'a, saboda haka akwai bincike da dama ko kuma naƙadi da dama wanda suke gwada cewa akwai magana dangane da wannan labari. Yasa malamai da dama waɗanda suka yi ta hakikin sira, musamman ma na Ibn Hisham da kuma Alfusul na Ibn Kasir ad-Dimashqi rahimahullah ko rahimahumallahu tabaraka wa ta'ala, sun yi bayanin cewa wannan labari bai inganta ba. Amma abin da ya inganta, lalle hakika annabi kafin ya bar birnin Makka sai da ya kira Ali bin Abi Talib ya yi masa bayanin ajiyoyin mutane waɗanda suke wajensa, amanonin da aka ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da yake annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annabi rahama ne, mai tausayi, mai riƙon amana da alkawari, sa'annan mai kiyaye duk abin da ya kamata a kiyaye ne. To mutane da dama sun kasance suna kawo ajiya da kayayyaki wajensa, kuma manzon Allah baya cin amana, baya karya alkawari, manzon Allah baya ƙarya, baya ha'inci. Duk abin da aka kawo masa, manzon Allah yakan ajiye a matsayin amana, yakan kiyaye ma wannan mutumi, musulmi ne ko ba musulmi ba. Ji abin mamaki, musulmi ne ko ba musulmi ba. Shi yasa waɗanda ba musulmai ba da yawa sukan ɗauko ajiyoyinsu su kawo wajen annabi, kuma manzo Allah yakan kiyaye musu wannan amana, baya zaluntar su, domin kasancewansu ba su yi imani da shi ba, ba su bi addininsa ba, wato bai halatta ya ainihin zalunce su ba. Wannan al'ada ce ta Yahudawa waɗanda yake suke zaluntan waɗanda addininsu ba ɗaya ba, ko suke zaluntan waɗanda yake ba su bi su ba, kamar yadda suke faɗi: laisa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna ala allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Kamar yadda Allah ya faɗa a farkon ayan: wa min ahli al-kitabi man in ta'amanhu bi qintari yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna ala allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Akwai wanda in ka bashi ajiyan dukiya mai yawa, to zai ɗauka ya baka. Saboda me? Saboda yana da kiyayewa, musulmi ne ko ba musulmi ba. Wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin, akwai daga cikin Ahlul kitabi wanda in ka bashi ajiyan kwabo guda ko kwandala guda ko riyal guda ɗaya, kai ko ma rabin riyal wannan halala ɗin nan, ko kuma ainihin ƙarfe guda ɗaya ka bashi na kuɗi, shine mafi ƙasƙanci. To in ka bashi ajiya, lokacin da ka zo karɓa musu zai maka. Kamar yadda aka taɓa samun wani kafiri a zamanin annabi mai irin wannan hali, wani bayahude mai irin wannan hali a zamanin annabi. Illa ma dumta alaihi qa'ima, sai in ka nace masa tukuna sannan zai ɗauki abin kai baka. Kana taɓa shi sai ka ji ya ce, irin waɗannan mutane sai ka ji suna cewa laysa alaina fil ummiyina sabil, ai babu laifi akan mu dun mun zalunci ummiyai waɗanda suke jahilai ko wawaye ko waɗanda ba su san ina aka dosa ba, ko talakawa, ko waɗanda addinin mu ba ɗaya ba, wanda ra'ayin mu ba ɗaya ba. Laysa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala allahi al-kadhiba, suna faɗin ƙarya su danganta ta ga Allah. Dun ba shari'a bace, zalunci ne wannan. Saboda haka annabi rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya zalunci, baya ha'inci, baya karya alkawari, baya cin amana. Shi yasa kafirai suka kasance suna ɗaukan ajiya su ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma saboda kiyaye amana da ainihin riƙon da gaskiya da kuma adalci da kwatanta adalci, tunda ko da wanda ba musulmi ba dole ya kai masa adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka manzo Allah ya kira Ali bin Abi Talib ya bashi ajiyan mutane. Misali ya ce wannan na wane ne, ka ɗauka ka bashi, wancan na wane ne, ka ɗauka ka bashi. Don akwai hikima wajen wannan.
Da annabi ya ba su abubuwansu ko ya mayar musu da abubuwansu kafin ya fita, to za su gane cewa yana yunkurin gudu ne, yana yunkurin fita ne, saboda haka sai su yi maza maza su datse shi. Amma sai annabi ya bari sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ga lokaci yayi ka fita. Sannan annabi kafin ya fita ya kira Ali bin Abi Talib, ya ɗauki duk waɗannan abubuwa ya danka a hannunsa, ya ce bayan na fita ka ba da haƙoƙin nan ga masu ita kamar yadda Allah ta'ala ya umarni. To wannan kan ya tabbata a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma batun cewa Ali bin Abi Talib radiyallahu an ya kwanta a wajen kwanciyan annabi, sannan ya rufu da bargon manzon Allah, kafirai suka zo suka yaye bargon sai suka ga Aliyu ne, sai suka ji haushi suka kama baki suka ce ai su sun ɗauka annabi ne, suka kama hanya suka fita suka je neman sa. Wannan kan labari ne kuma masu bincike sun ce bai tabbata ba. Abu na biyu, akwai lokacin da aka ce da annabi ya zo fita wai akwai wani abin da ya yi. Wannan ma malaman tarihi da yawa sun ambata, musamman ma waɗanda ba sa tantance labari ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Suka ce wai lokacin da annabi ya fito, da ya yunkuri ya fito, shikenan sai ya samu waɗannan mutane masu takubba a hannunsu suna jiran su kashe shi, wajen samari ɗaiɗai guda 12 suna ta ɗan gyangyaɗi. Shikenan sai annabi ya ɗibi ƙasa ya zuba ainihin kansu ko a kunnuwansu ne kamar yadda suka faɗa. Yana cewa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wai Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya faɗa cikin suratu Yasin, wa ja'alna min bayni aydihim saddan, muka sanya toshiya a ainihin gabansu, wa min khalfihim saddan, ta bayan su ma muka sanya toshiya, shine saddan wato abin da yake saddu. Wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan, kamar yadda ya zo a wata qira'a. Bi ma'ana wato Allah ya toshe gabansu da bayansu, fa gashaynahum, muka lulluɓe su, fa hum la yubsirun, sai suka kasance ba sa gani. To sai ana juya fassaran ayan, sai ana ce ai ayan tana magana ne akan cewa waje alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa gashaynahum, shine sai muka lulluɓe su da kasan da annabi ya dora, sai muka lulluɓe su da bacci. Bacci ya kama su, bacci mai nauyi, har annabi ya zo ya zuba musu ƙasa ya fita ba tare da sun sani ba. Fahum la yubsirun, ba sa ganin sa. Wasu ma masu ƙarin bayani suka ce ai idon su biyu, amma kuma annabi ya zo ba su gan shi ba, kuma ya zuzzuba musu ƙasa, wai sai kakkaɗe ƙasa suke a kansu, su ba su gan shi ba. Wato annabi ya zama yana da baduhu kenan ko wani abu makamancin wannan. To wannan labari shi ma bincike ya tabbatar da cewa bai inganta ba. Wato labari ne kawai wanda waɗansu suka bayar wanda yake bai inganta ba daga ainihin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma dai abin da yake tabbas, annabi ya fita ba tare da sun gan shi ba. Wane ne ya kare shi? Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya kare shi. Annabi baya da baduhu, baya da kaudabara, baya da layan bata, baya da daga wanda in ya goga shikenan sai a yi ta lalumensa ba a same shi ba. Duk manzo Allah bai yi waɗannan abubuwa ba. Hasali ma annabi ya yi gargaɗi dangane da ɗora daga, annabi ya yi gargaɗi dangane da ɗora layu irin wannan, annabi ya yi gargaɗi dangane da ainihin tsafi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana faɗa akan haka. Saboda haka da cikin ikon Allah manzo Allah ya kamo hanya ya fito. Waɗannan mutane suna bacci ne ko suna gyangyaɗi ne ko idonsu biyu ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe idonsu ya kare annabi, wato ba su gan shi ba. Manzo Allah ya kama hanya ya fita abinsa. Kuma wannan aya ba wai akan waɗannan ne ta sauka ba. Wannan aya tana magana ne akan kafirai waɗanda ake faɗa musu gaskiya, ake musu wa'azi, amma ba sa aiki da wa'azin. Kai ka ce an toshe gabansu ne, an toshe bayansu, an toshe kunnuwansu, an toshe basiransu, an toshe idanunsu, ba sa ganin gaskiya, ba sa jin gaskiya, ba sa tunani akan gaskiya, ba sa aiki da gaskiya. In sun yi gaba babu gaskiya, in sun yi baya ma ɓata ce. Saboda haka waje alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Bi ma'ana waɗannan ba sa ganin gaskiya balle su yi aiki da ita.
Ba su da basira kuma ba su da tunani. To wannan shine abin da ya fi dacewa da fassarar wannan aya, ba kamar yadda waɗancan suka ambata ba, ko har a ce bari a yi amfani da ayan maganin kaudabara ko maganin baduhu ko maganin wani abu makamancin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala bai saukar da wannan aya domin wannan ba, ya kamata a gane wannan. Waɗannan abubuwa guda biyu da muka ambace su, lallai hakika malaman tarihi da yawa sun ambace su, amma kamar yadda muka ambata ba su tabbata ba a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na batun cewa Ali bin Abi Talib ya kwanta a wajen kwanciyar annabi, sannan kuma da cewa annabi ya ɗibi ƙasa ya zuzzuba mu waɗannan ya wuce ba su gan shi ba, har suna kakkaɗe ƙasan ko wani abu makamancin wannan. Da maza Allah ya fita sai ya je gidan wato Abubakar ibn Abi Quhafa, Allah ki ƙara yadda da shi, sai ya ɗauke shi a matsayin abokin tafiya, kamar yadda ya kasance abokin gari, abokin zaman gida. To haka kuma Allah ya zaɓi Abubakar ibn Abi Quhafa wato ya kasance abokin tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine suka kama hanya, wato suka fita suka bar birnin Makka bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuma wani abin mamaki, inda suka je suka yada zango shine sai suka je kogon Hira, suka je suka yada zango a wajen. Babu wanda ya taba tsammanin cewa wato suka je kogon Saur, afwan, ba kogon Hira shine inda annabi yake zuwa wato ya je ya zauna na ɗan wani lokaci har aka turo masa da annabci. Kogon Saur shine wani kogo ne wanda inda manzo Allah ya je a bayan garin Makka, inda ya je ya ɓuya a wajen yayin da zai yi hijira. To manzo Allah ya je kogon Saur ya zauna a ciki da shi da sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa. Kamar yadda muka yi bayani a can baya, akwai lokacin da annabi ya faɗa wa Abubakar ibn Abi Quhafa lalle ya shirya musu, domin saboda me akwai shirye-shiryen za a ba shi umarni zai fita ya yi hijira ya bar birnin Makka zuwa birnin Madina, amma abubuwa da dama wato za su iya faruwa. Yasa Abubakar ibn Abi Quhafa sai ya shirya Abdullahi ibn Uraiqit ya kasance shine jagoransu, wanda zai zo musu da raƙuma guda biyu lafiyayyu waɗanda aka shirya su domin barin birnin Makka ko domin tafiya birnin Madina. Sannan kuma an samu Amir ibn Fuhaira wanda yake kiwon dabbobi. Hakan nan lokacin da annabi da shi da sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an suke cikin kogon Saur, to wannan Amir ibn Fuhaira yakan je da dabbobinsa yana kiwo haka yana zagawa, domin saboda ya rinka lura da abin da yake gudana. Idan rana ta karye ko lokacin da ya kamata a ce an tatse nonon waɗannan abin na awakai ko awaki, to sai a tatse ya ba da annabi da ainihin sahibinsa su yi amfani da shi. Sannan akwai Asma wato bintu Abi Bakar radiyallahu anha, wanda ta kasance takan ɗauko abinci ta zo ta kai musu a ɓoyayyen lokaci babu wanda ya sani. Ɓoyewa ma take yi a cikin tufafinta, har ta tsaga tufafinta gida biyu, zaninta gida biyu, ta riƙe da wannan ta rufe da wannan, babu wanda ya gane. Sun ba wanda zai taɓa tunanin cewa mace za ta ɗauki abinci ta tafi wannan waje kogon Sawar inda annabi ya zauna ya ɓuya da shi da ainihin sahabbai, ba wanda yake tsammanin haka zai faru. Saboda haka Asma wato bintu Abubakar wanda ya kasance shine aikinta, har ana kiranta zatun nitaqaini, wato ma'abuciyan annitaqaini, shine kaman kyallaye guda biyu wanda ta yi amfani da su a lokacin da take kai abinci wa manzon Allah da mahaifinta Abubakar ibn Abi Quhafa a lokacin da suke kogon Sawar suka buya daga ainihin neman kafirai. Wannan kenan. Sa'an nan kuma akwai Abdullahi bin Abi Bakar, kamar yadda aka yi bayani, shi kuma yana zagawa a cikin birnin Makka, ya je nan ya je can, ya je ainihin can, yana tsinto musu labarai duk abin da yake gudana. Domin lalle hakika kuwa lokacin da annabi ya ainihin fita daga birnin Makka da shi da sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an, suka tafi kogon Saur, suka je suka buya, kafirai ba sani ba, kuma hankalinsu ya tashi, kuma sun ta neman annabi. Duk majalisan da kaje ko duk inda ake zama, majalisin da mutum ya je, to labarin da zai ji kenan. To wannan Abdullahi bin Abi Bakar yakan saurari waɗannan labarai, idan ya ji to sai ya je ce musu ayi abu kaza, a kiyaye abu kaza, yana ba su ainihin shawarwari iri daban-daban. To waɗannan suna daga cikin waɗanda suka taimaka a lokacin da manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ainihin yunkurin hijira, wato daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Kuma waɗanda suka taimaka sun taimaka ne domin haka ake son taimakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance, wato mutane waɗanda suke masu basira da ainihin hikimomi iri-iri, kowa ya ba da haɗin kansa, kowa ya ba da gudumawansa yadda musulunci zai samu yaɗuwa, yadda musulunci zai kuɓuta, ko masu musulunci za su kuɓuta, ko masu musulunci na gaskiya yadda za su samu ainihin ci gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala wato mai taimako ne kuma yana taimako, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce kowa ya kwanta ko kuma kowa ya kame hannunsa a bar ainihin Allah ya yi aiki shi kadai ba. A'a, Allah ma ya ce mu yi aiki. Idan mun yi aiki, Allah zai ga aikinmu, muminai su yi aiki, Allah zai ga aikinsu kuma ya ba su lada akan haka. Yasa kowane al'amari na harkan addini sai an samu masu taimako. Allah ta'ala cikin ikonsa in ya ga dama wato zai iya halakar da kafiran nan, amma bai yi ba. Idan Allah ya ga dama zai iya halakar da Qurayshawa a wancan lokaci, amma bai yi ba. Idan Allah ta'ala ya ga dama, waɗanda suka taru a Darun Nadwa domin su halakar da annabi, sai Allah ya halakar da su, amma Allah ta'ala bai yi ba. Idan Allah ya ga dama, samarin nan da aka sanya su guda 12 domin su zo su kashe annabi da takubba masu kaifi, da sai Allah ya halakar da su, amma bai yi ba. Idan Allah ya ga dama sai ya bar annabinsa yana nan zaune a cikin garin, suna ganinsa yana ganin su, amma ya sanya katangan ƙarfe a tsakaninsu, hijiran mahajura, ba za su iya taɓa shi ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi haka ba. Idan Allah ya ga dama, annabin ma zai fito a gaban kowa a fili, ya kama hanya ya fita, kuma babu wanda ya isa ya tinkare shi, ba wanda ya isa ya taɓa shi, ya tafi birnin Madina ya yi hijira. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi ba. Idan Allah ya ga dama zai iya zaunar da annabi da sahibinsa a cikin wannan kogo na tsawon kwanakin da za su yi, babu abinci babu komai, domin tunda Allah shine mai ciyarwa, Allah shine mai ciyarwa, Allah shine mai shayarwa, kuma yunwa ta Allah ce, kishin ruwa na Allah ne, ƙoshi ma na Allah ne, sa'annan ƙoshi da ruwa ma na Allah ne. Saboda haka ƙoshi na ko menene na Allah ne, arziki da wadata tun na Allah ne. Idan Allah ta'ala ya ga dama sai ya janye musu waɗannan matsaloli, sai ya ba su su yi kwana da kwanaki ba tare da sun nemi abinci ba. Ga mutanen Ashabul Kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba iz Awal fityatu ila al-kafi, lokacin da waɗannan samari suka je cikin kogo suka zauna, sai da suka zauna na tsawon shekaru nawa? Wajen shekaru 300. Allah ta'ala ya jefa musu bacci, ba sa cin abinci, ba sa shan abin sha, amma kuma suna nan da ransu, Allah ta'ala bai ɗauki ransu ba. To duk abin da Allah ya ga dama zai iya aiwatarwa, ya gwada mu'jizansa da ƙarfin ikonsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen kare shi, amma sai Allah bai yi haka ba, domin ya zama mana darasi, ya zama mana hikima. Duk gaskiyanka dole wani lokaci zaka iya samun matsala, zaka iya shiga cikin rikici, domin Allah ya ƙara maka lada, ya ƙara maka ainihin daraja. Dama manzo Allah da kansa ya riga ya yi bayani, ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u, waɗanda suka fi shiga tsananin bala'i su ne annabawa. Sun mal'amsalu fal'amsal, sa'annan waɗanda suke kwatankwacin su, waɗanda suke kwatanta halaye irin nasu ko waɗanda suke bin su. Saboda haka gwargwadon imaninka, gwargwadon irin jarrabawan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai jarrabe ka. Wani lokaci kai ta yi, kai ta fama, amma abu ya gagare ka. To ga annabi ma ya shiga wannan matsala, ya shiga wannan matsala don Allah ya kara masa lada da ainihin daraja. Kuma mu ma koyar da mu haƙuri da ainihin juriya da mai da al'amari zuwa ga Allah. Allah ya kara mana lada, ya kara mana ainihin daraja. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. Maza Allah ya fita ba tare da kafirai sun sani ba, da shi da sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa sun je kogon Saur, sun buya a wajen, masu taimaka musu suna taimaka musu, kafirai kuma sun shiga nema, suna ta ainihin wato hankalinsu ya tashi, suna ta neman annabi. A darasi na gaba za mu ga matakan da kafirai suka ɗauka domin yadda za su kamo annabi su dawo da shi, su ɗauki matakin da suke so a kansa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.